محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, haɗin kai tsakanin musulmi abu ne wanda yake wajibi. Dole ne a samu haɗin kai tsakanin musulmi, wajibi ne. Addinin musulunci yana ƙarfi muddin musulmi sun haɗa kawunansu. Musulmi suna samun ƙarfi akan maƙiyansu muddin sun haɗa kawunansu. Amma da duk aka samu saɓani da rarraba tsakanin musulmi, to kuma musulmi za su karya. Wannan kuma ya tabbata a Alƙur'ani, ya tabbata ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya tabbata ga ijma'in malaman sunna, malaman musulunci. Saboda cewar da Allah ya yi, ya ku waɗannan da suka yi imani, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a, kuma ku yi ma shugabanninku na musulunci ɗa'a. Ashe kun ga musulunci ya yi ma shugabanni wata irin gatanci, bagiren da ya haɗa ɗa'a Allah da ɗa'an manzon Allah da ɗa'arsu. Da sun san irin girman da musulunci ya ba su, da ba su yarda ba suka zo suka yi abin da zai sa a bari musu ɗa'a. Don ko ɗa'ar da za a yi musu ba ɗa'a ce mutulaka ba, ba ɗa'a ce mai zaman kanta ba, mustaƙilla ba. Don abin da Allah ya ce ku yi ma Allah ɗa'a, ya ce kuma ku yi ma manzon Allah ɗa'a. Bai ce ku yi ma shugabannin musulunci ɗa'a ba, sai ya ce da shugabannin musulunci. Don ya nuna ɗa'ar shugabannin musulunci sharaɗi gare ta, sai in ta yi daidai da ɗa'a Allah da ɗa'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe kaga wanga gatanci da musulunci yayi musu, da sun sani da ba su yadda shi ba. Da sun ci gaba da wa Allah ɗa'a da manzon Allah, da ba su yadda suka saba ma Allah da manzon Allah da gangan ba. Da su ko kowa zai yi musu ɗa'a dole, ko ya ki ko ya so. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku mu'minai, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a, sannan shugabanninku na musulunci in sun yi ma Allah da'a da manzon Allah, ku musu da'a. Ya za mu gane wannan abin zai hito ƙwarara ƙarara in muka saurari huɗubar sarkin musulmi, khalifar manzon Allah Abubakar Siddiq. A cikin wannan huɗubar tashi yake cewa an shugabantar da ni gare ku ba don na fi ku ba. Sai ke cewa in na kyautata ku taimake ni akan kyautatawa, in na yi daidai ku taimake ni akan daidai. In kuma na munana, na zo da abin da ba daidai ba, ku miƙe ni. Fa in ahsantu fa a'inuni, wa in asa'tu fa qawwimu. Yace in na yi daidai, in na kyautata, ku taimaka mini ga daidan nan. Don haka shugaba in ya zo da abin da daidai, taimakon shugaba aka yi, a ƙarfafa gwiwar shugaba, a ƙara ba shi ƙarfi, a nuna ya kyautata. Yace amma idan na munana, wa in asa'atu fa qawwimuni. In ni karkace, in ni munana, to ku miƙe ni, ku saita ni daidai, ku aza ni kan hanya. Ashe in Abubakar yana iya samun talalabiya ya bisa ga kaddarawa, in ya samu talalabiya kuma a dawo da shi daidai.
Ashe jama'a, akwai wani shugaba da ba zai yi talalabiya ba. Abubakar Siddiq shine farkon shugabanni bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mafi hiti duk cikin wannan al'umma bayan manzon Allah. Ashe kenan kowa na iya samun talalabiya, kuma ko samu talalabiya, abin da a taimako gare ku, ku yi ƙoƙari ku miƙe shi daga wannan talalabiya, ku saita shi. Shi ai ƴan uwantaka ku ta musulunci, kuma shi a girmama shugaban. In shugaba ya karkace kan miƙe shi, ka girmama shugaba kuma ka girmama shugabanci. Kuma a cikin huɗuba yake cewa: "Ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu, fa idza asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum." Ku yi min da'a in na yi ma Allah da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In na yi musu da'a, to ku yi min da'a. Ashe ai ba sai ya ce ba ko? Ai ba sai ya ce ba. Don mi? Don Allah ya ce: "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Wane ne farkon ulil amri bayan manzon Allah kuma Abubakar Siddiq? Ashe ba ko sai ya ce in yayi kyautata, in yayi da'a ga Allah da manzon Allah ai mai da'a ba. Ai Qur'ani ya riga ya gama faɗin haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama bayani akan wannan. Shugaba ana mai da'a in yayi ma manzon Allah da'a, in ya ma Allah da'a. Yake cewa fa iza asaitu Allah, in na saba ma Allah, fala ta'ata li alaikum, babu da'a ta akan ba a aza muku kai min da'a ba. To in ba a ce ai mishi da'a ba, to gare ku ku mabiya me ya kamata ku yi? Shin cin mutuncin shugaban za ku yi? Shin ɓaci ne za ku yi don ya karkace? A'a, ku yi ƙoƙarin dawowa da shi akan daidai, ku yi mai nasiha. Wasu malamai suke cewa a yi mai nasiha a sirce, amma kuma hadisai sun tabbata ana yi ma shugaba nasiha a bayyane. Ana yi mai nasiha bayyane. Duk hadisan da ke magana akan nasiha, akan horo da alkhairi, babu wanda ya keɓe shugaba daban ya ce ba da shugaba ba, ko ya ce wa'azin shugaba nashi ne shi kaɗai na daban. A'a, saboda girmamawa dai, in ka yi mai nasiha keɓance asirce, ka kyautata, kuma ta yi tasiri gare shi. Saboda haka ya kasance wannan magana ta Allah, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a, ku yi ma shugabanninku na musulunci da'a in sun yi ma Allah da manzon shi da'a. In ba su yi ma Allah da manzon Allah da'a ba, gakku yi musu da'a. Gakku. Sannan jayayya ana iya samu tsakanin kowa da kowa, tsakanin shugaba da mabiya, tsakanin mabiya da mabiya, tsakanin wane da wane, tsakanin uwa da uba, tsakanin uba da ɗa, tsakanin sarki da talakawa, tsakanin malami da ɗaliban shi, duk ana iya samun saɓani da jayayya. To mi an makasa guda wadda Allah ya faɗi wadda an mahita? Guda ta tal. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. In kun samu saɓani da jayayya game da wani abu, ku mai da shi kawai wajen Allah, a dubi, a koma ga Qur'anin Allah, littafin Allah. Ai duk wanda ya ce bai yarda da littafin Allah ba, kawai abin da an magani ne shi dai ku watsar da shi, ku jefar da shi. Ya ce bai yarda da littafin Allah ba, to ina ruwanka da shi? Iyakakka da shi bugu. Inda ya ce bai yarda da littafin Allah ba, iyakakka ka ware damtse ka kamci wuya ne, ka dace shi kulli, ko ka sa ƙafa ka yi mai shurin ƙwallo, sai ya tuma can ya faɗi. Bai yarda da Allah ba, bai yarda da amai ga Allah ba. Ina musulunci shi, ina imani shi? Girmama da aka musulmi babu ta gare shi. To kuma suwa ga Allah, ga alƙur'anin Allah, mai suwa ga littafin Allah wa rasul, kuma suwa ga manzon Allah.
Yana raye a koma gare shi. Haka nan sahabbai kai, duk jayayyar da sahabbai sun ga samu, wanda ka warware musu ita manzon Allah, kuma babu mai gardama in manzon Allah ya ce. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Babu ja. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai an yi haka nan sannan imani ya tabbata. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai Allah ce in kun kasance kuna imani da Allah da yanin lahira, sannan za ku mai da jayayyarku da saɓaninku zuwa ga littafin Allah, zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an kawo hadisi ko aka kawo aya, to magana ta ƙare. Duk wanda Ƙur'ani bai yi mishi burki ba, hadisin annabi bai yi mai burki ba, wannan ya halaka. Wannan halakakke ne. An kawo ma hadisi baka gamsu ba, a kawo maka Qur'ani ba gamsu ba, a kawo ma hadisi ba gamsu ba. Mu musulmi in ka zama haka nan, to mu ba tare da mu kake ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah da nan lahira. Saboda haka malamai suna suke cewa ashe duk wanda ya mai da tanazu'i, fa man radda tanazu'a ila ghairi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yadullu ala annahu laysa bimu'minin, yadullu ala adami imani, ya nuna bai da imani. Tun da sharaɗi Allah ya sa in kun yi imani da Allah dainin lahira, to duk saɓanin da kun ka samu ku mai da shi ga Allah da manzon Allah. Kowane saɓani wa, saɓani akan azumi ne, saɓani akan sallah ne, saɓani akan ganin wata, saɓani akan mi, har al'amarin siyasa ku da shugabancin ku, makoma ta mi Allah ya ce ni manzon Allah ya ce. In kai dan siyasa kana cewa a'a, baka kawo mana magana Allah, kai dan banza ne yayi. Tunda kana dan siyasa ga a kawo magana Allah, ga a kawo magana annabi, to ta za a kawo ma? Kai tsaya ba Allah wani ba wannan magana fa aka yanzu ba, kai maganar siyasa ta kaji dan banza kenan. In ana maganar siyasa sai a aje Allah, a aje annabi, a aje Qur'ani, a aje hadisi don a yi siyasa. A'a, a yi siyasa amma ga amince da Allah, ga amince da manzon Allah, kuma zan su a gaba. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ai komi naka na Allah na, sallarka, rayuwarka gaba ɗaya, inna salati wa nusuki, da duk ibadodin da kake yi, wa mahayaya, rayuwa ta gaba ɗaya, al'amarin siyasa duk ya shigo ciki, duka lillahi rabbil alamin, duk na Allah na, bisa ga dokokin Allah ake gudanar da su. Duk na Allah ne. Ba a ce ka kai siyasa ba, amma dai siyasar rayuwarka gaba ɗaya ta Allah ce. Sai wa da Allah kake ka so ka gudanar da ita. In ko ka gudanar da ita ba yadda Allah ka so ba, kai kuma sai ka ga yadda ba ka so. Wannan ka'ida ce. In ka gudanar da rayuwarka, kowane al'amari ka gudanar da shi ba yadda Allah ka so ba, kai ko sai ka ga wanda ba ka so. Sai ka ga baƙin ciki tun da duniya. Tun duniya sai ka ga wulaƙanci. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi ma manzon Allah, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a, wala tanaza'u, ga ku tsaya ku yi ta jayayya. In ko har kun yi jayayya, to fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. In har kun yi, amma ga ku tsaya kuna ta jayayya tsakaninku da musulmi yan uwanku, ku yi ta gardame gardame, ku yi ta jayayya da ba ta da amfani. Amma in an samu jayayya don dole a same ta, to.
To ku maida ita zuwa ga Allah da manzon Allah, sai ta ƙare nan take, sai ta mutu. Amma ba ku riƙe jayayya ku yi ta yi ba, ku wace har ta raba muku kawuna, kuma ƙarfin ku ya tafiya ta wata sabari hukum. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri da junanku, ku yi haƙuri da ƴan uwanku, ku yi haƙuri da bin littafin Allah, ku yi haƙuri da bin sunnan manzon Allah. Idan kuka yi haka nan, to Allah zai taimake ku. Don ko inna Allaha ma'as sabirin. In ku yi haƙuri, Allah na tare da ku. Allah na tare da masu haƙuri. Masu haƙuri akan mi? Akan bin shari'a, ba akan wulaƙantar da addini ba. Wallahi akan wulaƙantar da addini, in ka lahe ka ƙyale, ba hankuri gare ka ba, kai ɗan banza kake, lalaci gare ka. Ba a ce kai hankuri a lalata addini ba, ba hankuri ba ne. Amma taɓa shahasiyarka, taɓa mutuncinka ka yi hankuri, a buge ka ka yi hankuri, wannan shi aka ce ma hankuri. Eh, abin da ya shahe ka na, amma wallahi addinin Allah, kwacce ma Allah can ka ce mai ca. Kwan nuni Allah ka nune shi, kwat taɓa addini ka taɓa shi. Wannan shine matsayinka kai musulmi wanda kake Ahlus sunna. Ko taɓa addini dole ne ka taɓa shi. In ka ƙyale kuma ba hankuri na ba, lalaci ake ce mishi. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, ga ku rarraba, ga ku samu tafarruq, rarraba. Ashe waɗanga ayoyi, ‘yan uwa musulmi, suna nuna mana me? Haɗin kai tsakanin musulmi wajibi ne. Rarraba tsakanin musulmi laifi ne, haram ne, tana kawo ƙarfin musulmi ya gushe kuma addinin musulunci ya wulaƙanta. A cikin hadisai akwai su da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Hadisi a Bukhari da Muslim ya tabbata, wato hadisin Ubadatu bin Samit, Allah da shi. Ubadatu bin Samit yake cewa manzon Allah ya yi mubaya'a da mu, mun yarjejeniya da manzon Allah, mun yi mubaya'a da manzon Allah, manzon Allah ya mana mubaya'a akan mi? Ala sam'i wa ta'a, za ku saurara, za ku yi da'a. Ita manzon Allah ya mubaya'a da mu. Kun san ko waɗanne mutane da irin mubaya'a da manzon Allah kai da su. To gaba ɗayan mu ya ce manzon Allah ya yi mubaya'a da mu gaba ɗayan mu akan mi? Za mu saurara ga shugabanninmu kuma za mu yi musu da'a. Fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa asratina alaina. Za mu yi da'a ga shugabanni ga abin da muka da nishaɗi a kan shi, wanda muka jin daɗin shi, hadda ma wanda ba musu, wanda yake tilas ɗaya muke yi, amma za mu yi hankuri mu. Wa usurina wa yusrina, da wuya da sauƙi duka, da abin da adda wuya da abin da adda sauƙi duka, za mu yi da'a gare su, za mu saurare su. Kai manzo Allah sai ya ce wa asaratina alaina, hadda handama in an kai akan mu za mu hankuri. Muna ganin shugabanninmu suna sata, suna sata, duk sai mu hankuri. Ba mu iya hana su sata, sai mu hankuri. Abinda a daidai a ce ya kai ga kowa, sai a ce ainihin shugabanni sun handame ma kansu, to sai mu hankuri, sai mu nemi namu wurin Allah, mu hankuri ga mu yi faɗa da su. Ba a faɗa da shugaba akan handama da babakere da ke, ba a faɗa da shi akan wannan. Kai inda ake faɗa da shugaba in ya taɓa addini kuma aka yi mai nasiha ya ƙi gyarawa, musamman yan abin da ya kai ga kahirci, illa an taro kufuran bawahan, kun ga kahirci baro baro. Sannan cikin mubaya'a da mun kai mu da manzon Allah ya ce gan mu yi jayayya al'amarin shugabanci da masu shi, wa Allah nunazi al'amra ahala, wa Allah nunazi al'amra ahala.
Gan mu yi jayayya shugabanci da ma'abuta shugabanci, shugabanni, gan mu yi jayayya shugabanci da su, mu bar su da shugabancin su, gan mu yi musu jayayya. Wannan mubaya'a da sahabbai sun kai da manzon Allah kenan. Kuma mun yarda da wannan mubaya'a kamar mu mun kai da manzon Allah. Su suka wakilce mu suka yi, kuma duk ta shaye mu. Yace sai dai in kun ga illa an tarau kufuran bawahan indakum min Allah fihi burhan, sai dai in kun ga kafirci baro baro ga fili wanda kuke da hujja wurin Allah cewa wannan abin kafirci ne, nan ɗaya ne za ku nuna ƙin yardar ku da abin da shugabanni suke a kai, sun yi kafirci ga hili. Daga cikin hadisan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man faraqa al-jama'ata shibran famata famitatuhu jahiliyyah. Wanda ya ga wani abu wanda ba daidai ba, ya saba ma shari'a ga shugaba nai, falyasbir, yayi haƙuri. Cewa yayi haƙuri ba shi aga yayi mai nasiha ba. Magana yin hankuri ne daban, kuma magana yayi mai nasiha daban. Amma dai ya hankuri kuma amma ya mai nasiha. Yace duk wanda ya rabu da jama'a, kaga hankurin da aka buƙata ya ga yayi tawaye. Don duk wanda yayi tawaye daga shugaba, ya rabu da jama'a kwatankacin taka, kuma ya mutu akan yana mai tawaye ga shugaban musulmi, to mutuwar da ya ta jahiliya ta fa mai ta tuhu jahiliyatun, ya yi mutuwar jahiliya. Kun san rayuwar jahiliya ita babu shugaba ko? Amma rayuwar musulunci dole sai da shugaba. Ya hita da da'a, ya sanci da'a ta daga shugaban musulunci, ya hita daga jama'an musulmi, ya mutu haka nan, to mutuwar da ya ta jahiliya da kamar wanda ya mutu lokacin jahiliya ba aiko manzo Allah ba, sanda babu ainihin wani shugaba na musulunci, ya mutu mutuwar jahiliya. Haka kuma annabi ya ce duk wanda ya cire hannu nai daga yin da'a ga shugaba na musulunci, zai haɗu da Allah ranar alkiyama baya da hujja. Man khala'a yadan an da'atillahi wa man khala'a yadan min da'ati laqiya Allah yawmal qiyamati la hujjata la. Idan mutum ya cire hannu ne daga da'a, zai haɗu da Allah ranar alkiyama baya da hujja. Ina hujjar ka? Babu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara ku yi da'a, isma'u wa ati'u, ku saurara ku yi da'a. Eh? Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ko da shugaban ku ya zan bawa, ko bawa an ga shugaban dan muku, a'a wanga ai ba kowa ba ne, a'a ai zamanin shugaba shi ya mai da shi kowa. In yana shugabanci ka dawo kana cewa ba kowa na ba, a'a ai ba shi aka son ka girmama ba, dan shugabanci aka son ka girmama, shugabanci shi ya kowa. Don haka kowa na tun da zan shugaba. Sadda bai zan shugaba ba, ba kowa ba, amma yanzu shugaba ne, to yanzu kowa ne. Don haka dole ka girmama shi, dole. Yawa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'siyatin fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Muttafaqun alayh. Hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne akan musulmi saurarawa da da'a shi ma a habba ga abin da ya so wa kariha da abin da ya ki, yana so bai so dole ya da'a. Sharaɗi guda, illa an yi umira bi ma'asiyatin, sai dai in an yi horo da sabon Allah. In an yi horo da sabon Allah, fa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. An yi horo a saba ma Allah babu saurare, ko saurara ma ba yi. In ka ce a taya saba ma Allah ba ko sauraren ka. Ko Yawa ko ce kaza kaza kaza, kuma abin nan ya saba ma Alqur'ani da hadisi, gak ku saurare shi, gak ku saurare shi. Wacce ga a saurare shi? Wacce manzon Allah ya ce ga a saurare shi. Don haka in ka zo da abin da ya saba Alqur'ani da hadisi, manzon Allah ya ce ga mu saurare ka, don haka ko sauraren ka ba mu. Wala ta'a, balle ai da'a, ba saurarawa ba da'a, ba saurare ba da'a. In kana so a saurare ka, yi maka da'a, bi Alqur'ani, bi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ayi kaza, Allah ya ce ayi. Ce ayi kaza, manzo Allah ya ce ayi. Ka gani, wanda duk bai yi maka da'a ba, to ainihin duniya kanta za ta hore shi, kuma musulmi kansu za su hore shi. Don haka muna kira shugabanni, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi da'a ga Allah da manzon Allah. Ku gani, duk wanda ya saba maku, Allah zai kawo mai maganin shi. Kowa. Don haka wannan wani irin gatanci na musulunci ya yi ma shugabanni. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Allah da shi, Allah da su. Abdullahi dan Umar yake cewa muna tare da manzon Allah a wata tafiya, sai muka sauka wani wuri. Da muka sauka wani wuri, sai ga mai kiran manzon Allah yana kiran mu, mai shela wanda manzon Allah ya sa ya shela ya kira mutane. Sai gashi yana kiran mu, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, abinda ake buƙata kowa ya zo kenan. Yace sai muka haɗu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, yadda al'amari yake, babu wani annabi da Allah ya aiko cikin annabawa da suka gabata face ya zama haƙƙi a kan shi, shi annabin nan, ya nuna ma al'umma ta yi alkhairin abin da ya sani gare su, gai ya ɓoye musu komi na alkhairi, duk abin da ya sani alkhairi na bayyana musu. Duk manzannin da an ka aiko haka sun gai, kuma ya yi musu gargaɗi ga sharrin abin da ya sani gare su. Duk abin da ya san sharri na gare su, to ya musu gargaɗi da shi, ya ba su tsoro, ya yi gargaɗin su daga gare shi gasu yi. Manzo Allah ce kuma wannan al'umma ta ku an sanya zama lafiyanta a farkonta. Zama lafiya an sa shi a farkon wannan al'umma, kowa lafiya lau, addini yana tafiya lafiya lau, ba shirka, ba bid'a, ba zalunci, ba sauran abubuwa. Al'umma suna cikin zama lafiya da lumana. Farkon al'umma kenan. Sai manzo Allah ce to amma a ƙarshen wannan al'umma bala'i zai same ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Manzo Allah ya faɗi cewa sai bala'i ya shahi ƙarshen al'ummar ka. Mun ga magana manzo Allah ko ba mu gani ba? Bala'in ya zo ko bai zo ba? Ya fara kunno kai. Kuma in bala'in ya zo, babu wanda ya isa mai da shi ba Allah ba. Bala'in zai zo. Annabi ya ce ƙarshen wannan al'umma bala'i zai same ta. Da wasu al'amura waɗanda kuke ƙyamarsu za ku ganin sun zo, abubuwan da ba ku so, abubuwan da ba ku so. Me zai kawo wannan canjin? Me zai kawo wannan bala'in ƙarshen al'umma? Canzawar da sun kai ma addinin, sun sha shirka da bid'a, abubuwan da ba daidai ba, sun caccanza addini. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ai Allah ba canzawa yake ba sai an canza. Da duk kaga Allah ya canza, to mutane sun ga canza. Ana zaune lafiya can farkon al'umma, lafiya lau, amma lokacin da aka zo ƙarshen al'umma sun ka lalace. Dama Imamu Malik ya ce wala yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ai har ƙarshen wannan al'umma babu abin da ka gyara shi in ba abin da ya gyara farkon ba. In ana son al'ummar ta yi kyau a yanzu, to a koma bisa ga abin da farkonta yake a kai. In muna so bala'i ya gushe muna, mu samu zama lafiya, mu samu rola, mu samu arziki, mu samu komi da kwanciyar hankali, to.
To mu koma can farkon yadda al'umman nan take lokacin sahabbai da tabi'ina, atba'u tabi'ina. Mu koma can. Can aka baro zama lafiya yana can. A koma can. Mu dubi ya rayuwar sahabban annabi take. Mu yi tamu haka nan. Yaya rayuwar tabi'ina take? Ya rayuwar atba'u tabi'ina ya take? Mu yi tamu haka. Wala yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da ka gyara ƙarshe na wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Duk tunanin da za a yi, wallahi tunanin banza. Duk hankalin mai hankali hankalin shanu ne. Maganan nan guda ta wadda Imamu Maliki ya yi cewa babu abin da ka gyara ƙarshen al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Mu dubi aƙidan mu, tana daidai da aƙidar farkon al'ummar? Mu dubi ibadodinmu da sallolinmu da azumanmu da sauransu, mu'amaloli, shin suna nan daidai yadda farkon al'umma take haka nan na muke a yanzu? An canza ko ba canza ba? Ashe ko lalle na Allah ya canza in an canza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan muka canza, Allah zai canza muna. Kuma muka gyara, Allah zai gyara muna. Shi Allah kullum mai karɓar gyara na, mu dai gyara Allah ka buƙata, mu dai gyara. Shi Allah mai karɓar gyara ne. Kowane lokaci Allah na karɓar gyara. To manzo Allah ce wannan al'umma an sanya zamanta lafiya a farkonta, amma a ƙarshenta bala'i zai same ta da al'amuran da ba ku so, waɗanda kuke kyama. Me zai faru? Ya ce wata ji'ul fitina, fitina za ta zo. Fitina. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitina. Ga ta nan fitina ta kunno kai ko ina fitina. A gida fitina, a waje fitina, a daji fitina, a kasuwa fitina. Yanzu shekaran jiya ran Laraba, kasuwar Dogon Daji 'yan ta'adda sun kawace ta, ana cin kasuwa. Ana cin kasuwa sun kawace kasuwar. Yanzu ɓarai sun isa su zo su wace kasuwa, inda mutane suke nema abin da suka ci. Barayi sun isa su bi gonakin mutane suna harbin su suna kamawa. Ga sunan ƙauyukan Wurno, irin su Ƙwargaba, irin su Lugu, irin su Gidan Modi. Gidan Modi sun haɗa miliyan 10 sun kai, an ce wai sai sun ku ba da ko miliyan 60, sannan a sako musu mutanensu. Sai sun ba da miliyan 60 kuma da mashin, a sako musu mutanensu. To yoshi ne wani bala'i ya hi a kama mutum ya zama bawa, a zo ana ciniki ne a fanshe shi, kamar yaƙi na musulunci? Ba yaƙin musulunci ba. Musuluncin an ka aje, wallahi shi ya kawo wannan. Musuluncin an ka aje. Shugabannin ba ruwansu da addini, talakawan ba ruwansu da addini. Don haka wulaƙancin da aka yi ma addini duk shi ya kawo wulaƙancin da aka yi muna. Mu wulaƙanta addinin Allah, shi ko Allah ya wulaƙantar da mu. Dama man yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya wulaƙanta ba mai karrama shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina za ta zo. Fitina za ta zo. Me a fitina? Yau a wayi gari gidanka ya yi maka wuyar zama, baka da halin zama. Yau zu gari nawa sun kawace? Ka zo ƙauyukan Shagari, ka zo ƙauyukan Tureta, ka je ƙauyukan Bodinga, irin gabacin Bodinga ɗin nan, ka ga irin bala'in da ake yi. Ka ga irin yadda yara da uwayensu da cikkunansu suka tururuwa suna biyan hanya su samu maɓoya, su samu mafaka. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An bar Allah, an bar addini. Wallahi duk wanga bala'i in an ka dawo ga addini duk wucewa zai yi. Shawaran mu, shugabanni su dawo ga addini, talakawa su dawo ga addini, kowa ya dawo ma shari'a, a dawo ga kitabullahi wa sunnati rasulillah. Ku gani wanga abu wallahi zai zama tarihi.
Annabi Adamu da ya saba ma Allah, ya ci ita yadda aka hana shi, lokacin da ya tuba Allah ya dawo mai da matsayi ne ko bai dawo ma da shi ba? Kwayi laihi ya tuba, Allah zai dawo mai da matsayin shi. Don haka abin da daidai gare mu kawai mu koma ga Allah, mi mun ka lalata mu dawo mu gyara. Mina na muka bari da addini mu yanzu abin da fa ake ciki fa yanzu, hatta da wagga da'awa fa da ake yi yanzu fa mutane sun ɗauke ta aikin mara aikin yi. Haka wasu sun ka ɗauki da'awa. Kuma aikin annabawan Allah ne gaba ɗaya, don shi Allah ya aiko annabawa, don wa'azi Allah ya aiko annabawa, kuma shi sun kai suka kare. Manzon Allah torar da aka aiko cikin wa'azi yake, har ranar yini ne na ƙarshe na mutuwa cikin wa'azi yake, har da ya mutu. Kuma ka dubi wanga aiki ka ce aikin talakawa na, aikin marasa aikin yi ne. Yau in aka aza wa'azi, na ji daɗin wani abu da ya gudana a ƙiri da mun ka ta yi wa'azi. Ciyaman na ƙaramar hukuma Gada, wallahi da shi an ka tashi wa'azi na har da jawabi. Da shi an ka yi wa'azi. A ce gwamna ya zo wa'azi, sarkin musulmi ya zo wa'azi, wa za a bari? In gwamna ya zo wa'azi, sarkin musulmi ya zo, wa za a bari? Kowa ba a bari. Yan majalisa, waƙa jin gwamna zai ta yi wurin wa'azi ya zauna gida? Ciyamomin ƙananan hukumomi, an ce gwamna ya ta yi wurin wa'azi, wa zai zauna gida? Kowa zai ta yi. Kwamishinoni, SASA, kowa zai je wa'azi tun da gwamna ya To shugabancin nan naku ku girmama shi. Da mi za ku girmama shi? Da girmama addinin musulunci. Da shi za ku girmama shi, kuma da shi Allah ka taimakon ku. Wallahi Allah na taimakon ku muddin kun taimaki addinin Allah. In tansurullaha yansurkum. Ku taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Da'awar ga ita ce adda girma, wanda yake ba danta ba da halaka fa aka yi gaba ɗaya. Wallahi inda babu masu da'awa da ba fa haka ake ba, da an fa halake gaba ɗaya da haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani misali. Mutanen da ke saɓon Allah, akwai masu saɓon Allah cikin su, akwai waɗanda ba su yi. To sai suka su gida uku. In sun ka tashi, wasu su zo su hana, wasu ce ba ruwanmu. Sai manzo Allah ya ba da misali da mutanen da suka shiga jirgin ruwa. Cikin jirgin ruwa nan akwai sama da ƙasa. Waɗanda suke a sama su bakin jirgi, suna iya ɗebo ruwa su sha sun ji kita. Waɗanda a can ƙasa su kuma suna nesa ga bakin jirgi, don haka in suna son ruwa sai na sama sun ɗebo musu. Suka ce to ai mu da mu rinka wahalar da su muna tattakawa muna tsallaka wuyoyinsu ko mu ce su ɗebo muna ruwa, ai mu ma mun yi kusa ga ruwa, bari mu huda nan ƙasa ruwa su shigo mu sha. Suka ji suna hudawa, suna bugun jirgi can ƙasa, suna sakwata su hude ruwa su shigo. Shin yanzu su na saman nan in sun ka ƙyale an ka hude jirgin ruwa suka shiga, wa zai hita cikinsu? Ai kowa ya halaka ko? Da na saman da na ƙasa kowa nucewa zai yi. To amma in sun ka riƙe musu hannuwa, wallahi ba mu yadda ku halaka kanku ku halaka mu. To haka misalin mai sako yake cikin waɗanda ba su sako. In ka ce ba ruwana, wallahi akwai ruwanka, don bala'i in ya zo, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasa. Wallahi ba za su tsaya ga waɗanda suka jawo ta ita su kaɗai ba, kowa shahuwa za ta yi. Don haka kakka ce a ba ruwana, ba dai ni ban yi ba, ba ruwana duk bai yi ta yayi. A'a, yi wa'azi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Aƙalla kai wa'azi da bakinka, ka ɗauki abin da aka azaba. In kana da hannu, kana da mulki, shugabanni masu mulki su sa mulkin. Don haka naka kira game da shirkar da anna ana yi hubba da kowa ya sani, gwamna ya sani, sarkin musulmi ya sani. Wallahi Allah zai tambaye ka gwamna, Allah zai tambaye ka sarkin musulmi, ka bari ana shirka a hubbarin Shehu, kuma kana da iko hanawa. Ce ma Allah baka da iko. Eh, Allah ya san damar da ya baka. Ce ma Allah baka da iko, ko ka ce baka sani ba. To ba komai sai ya gwamna ya ce yayi da hannu ne ba, da ya ce ga ai kaza magana ta kare. To yanzu ba ya sa hizba ba, Yanzu Hizba ga aiki nan. In kun bari ana shirka a hubbare, Hizba ku Allah zai tambaye ku. Ina yin Hizba? Ana shirka a hubbare ko ba a yi? Aikin ni ku kai. Gwamna ya ba ku dama ko bai ba ku ba cewa in kun ga ɓanna ku canza? Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wanda in kun ga giya ku kama, ba sai gwamna ya ce ba. Da kun ga an shigo da giya ku kama, in ana sai da giya ku kama, inda kun ga wani wuri ana baɗala da mata da maza ku hana wannan wurin. Duk wannan damar ku ta an riga an baku, ba sai an ce ku tai ku yi ba yanzu ba. Inda to in har ana iya hana baɗala ta karuwanci da shaye-shayen giya da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, in dai ana hana su, to ga uwar tahiya shirka uwar ɓanna. Ai in ba a hana ta ba komi ba a yi ba. Ba kai komi ba in ba ka hana shirka ba. Don magana a bar shaye-shaye, a bar zina, a bar luwaɗi, wallahi aikin banza na, sai ka hana shirka tukuna. Don ita Allah ya yi alƙawali, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya yi alƙawalin bai gafarta shirka. To ga tana ana yi kuma kowa ya sani. Ba wanda bai sani ba Sokoto ana shirka. Ba wanda bai sani ba Sokoto an maida hubbarin Shehu kamar Lata da Uzza. Haka an ka maida hubbarin Shehu. An sani, mutane sun gani, har 'yan midiya suna ɗauka suna watsawa abin da aka yi. Ga mutum ya zo ya rungume kabarin Shehu, yana Shehu shanu sun ƙare, kuma wai kuna gani fa. Wai ya mai da Shehu Allah. Wa ya kamata a haɗa ma shanu sun ƙare in ba Allah ba? Wa ya kamata a faɗa ma talaucin ka in ba Allah ba? Yau ka zo kana faɗa ma Shehu, kuma wai mutane suna nan suna jin ka, su ka kai ka su gwada maka gurfana nan, roki abin da ka zo, Shehu na jin ka. Kaga matsayaci wai Shehu na ji ne. Ba Allah ka ji ne ba, Shehu na ji ne. To babu buƙatar ka tafi wurin kabarin kowa ka roki Allah buƙatar ka, balle ka roki mai kabarin. Ko Allah ba a yadda ka roƙa wurin kabari ba, ka zo wurin kabari ka tafi da buƙatar ka, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza. To mi kai ka wurin kabari? Babu Allah can inda ka hito, a gidanku ba Allah, a garinku ba Allah, a masallacin da kake sallah ba Allah, sai ka zo kabari. Nan ne Allah yake, nan ne ɗakin Allah, wanda ko sallah wurin haram na, sallah wurin kabari ma haram ta. Gina ga kabari haram ta, ga yana an gine kabarin Shehu. Shugabanni kuna gani an gine kabarin Shehu, kuma manzon Allah ya hana gini kan kabari. Manzon Allah, Ali ibn Abi Talibi yana khalifa, lokacin da yake khalifa ya kira wani daga cikin sahabbai ne, Abul Hayyaj Al-Asadi, ya kira shi ya ce, taho in aike ka ga abin da manzon Allah ya aike ni. Mina na ya ce duk inda ka ga wani kabari ai gini ka rosa shi. Duk inda ka ga wani mutum mutumi ka lalata shi. Haka Aliyu ya aiki Abul Hayyaj Al-Asadi. Ya ce kuma manzon Allah ya aike ni ga wannan aikin lokacin da manzon Allah yana raye. Don haka rosa gini kan kabari sunna wata. Sunna wata wacce a yi, manzon Allah ya ce a yi, a rosa gini kan kabari. Yau ga shi musulmi waɗanda suke kiran jikokin Shehu, yau sun shure maganar manzon Allah, sun yi waci da ita. Sun dawo sun yi gini akan kabarin Shehu, har da zane an ka lulluɓa ma kabarin Shehu da ayoyin Alkur'ani. Kabarin Shehu na an kawo ga shirka, an kai mawa gaban nan. Kuma ba su cewa komi. Malamai sun kama bakunansu kamar sun sha taba. Baki gum ɗaya ba ka magana. Misa za ka yi magana ga a hana maka abin da aka baka? To mu abin da sa muka magana ƙarara don ba wanda mun ka tsaya sai ya ba mu, ban mu tsaya kujeran kowa ya ba mu ba wallahi. Shi yasa wallahi duk inda gaskiya ta taho sai dai in ba mu gane ta ba. Wallahi in mun gane ta muna faɗi, ranka ya ɓaci ko komai dai ya ka ji daɗi ko ka ji daɗi. Don ba ruwanmu da jin daɗin ka. Kuma in gaskiya ta mun ka faɗi, ɓacin ranka ba ruwanmu da shi. Don ba ka cewa gobe ga ka samu abin kari ko gobe ga ka samu abinci, kuma Allah ya hana. Tunda ba kai ka ba Allah umarni ya yi abin da ka ga dama ba, Allah shi ka yi abin da ya ga dama. Kuma Allah ya alƙawarin ciyar da wanda ya so ya azurta shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ina tawakkulin ku ga Allah, kun ga ki faɗin gaskiya, Malamai ba ku da tawakkuli ga Allah, ba ku san Allah ka badawa ba. Ga shirka malamai har waɗanda ke da'awar sunna kun ƙi magana. Kuna ganin shirka malamai masu da'awar sunna kun ƙi magana. Wa ka ba ku in ba Allah ba? Wa ka azurtawa in ba Allah ba? Ku ji tsoron Allah, ku to ko da mutane gaskiya. Ku faɗi shirkar da aka yi a hubbari a bari. To yanzu wacce fitina Sokoto, wacce fitina babba ta shirkar da aka yi a hubbari? Fitina ta zo ko bata zo ba? Ashe akwai mamaki in Allah ya aiko mana bala'i tare da wagga fitina wadda aka yi a Sokoto a hubbarin Shehu. Akwai mamaki Allah ya aiko mana wannan bala'i? Ya babu mamaki. Don wa Shehu wasu matsayin Allah suka aje. Wani ke wata mata tsohuwa nasiha, ta ce Shehu Usmanu, sai ce tsohuwa ai ki rinka kiran Allah. Ta ce ɗan ɗa ai kun ka raba ɗaya biyu. Wai ita ai bata raba Allah da Shehu ba, duk abu gudana. To yanzu wanda bai raba Allah da Shehu, me za ka ce game da shi? Saboda haka ƴan uwa, kuma abin da ya kawo ga fitina, babu kamar ginin da an kai ga kabarin Shehu, shi ya kawo ga fitina. Da an bar shi kamar kabarin sahabban manzon Allah, da shi kenan. Ku zo Baqi'a ku gani, don Allah a Baqi'a akwai kabarin da an ka gina ya kawo ko haka? Ku shiga Baqi'a gaba ɗaya ku yawata. Kabarin sahabbai na nan a Baqi'a ko ba su nan? Shin cikin sahabban manzon Allah akwai wanda Shehu ya kai gare shi? Cikin sahabban manzon Allah wa Shehu ya kai ga matsayi ne? Shehu ko matsayin Imam Malik ya kai balle ya kai matsayin sahabban manzon Allah? Amma kun ka ɗaukaka shi fiye da darajar kowa. Kuka zo kuka yi gini akan kabari ne, kuka lulluɓa mishi zane kamar Ka'aba. Ai kabarin manzon Allah bai da zane, kuma kabarin manzon Allah ba a gina shi ba. Manzon Allah ya hana gini kan kabari. Hasili manzon Allah inda an ka tobe shi cikin ɗakin Aisha an ka tobe shi. Ba gini ya isku kabarin ba, kabarin ya isku ginin. Kuma abin da ya sa haka, bayan mutuwar manzon Allah saɓani aka yi. Sahabbai suna tattaunawa wai ina ne za a turbuɗe manzon Allah. Abubakar Siddiq ya zo ya ce shi ya ji manzon Allah yana cewa Allah ba zai karɓi annabi ba sai inda ya kason a turbuɗe shi. Sai saɓani ya ƙare, aka ce to a turbuɗe shi nan inda ya rasu, ɗakin Aisha, kuma nan bisa shin hidar da ya rasu, na an ka ɗauke an kai mai kabari ƙarƙashin ta. Don haka kabarin manzon Allah ba a yi mai gini ba. To ba a yi ma kabarin manzon Allah gini ba, aka wa kabarin Shehu gini don ɗaya kana gigitacce, don ɗaya kana dabirtacce, don ɗaya kana sarkin jahilai, don ɗaya ɗirguwa ta yi maka yawa, don ɗaya jahilci ya yi maka yawa, ka zo ka yi abin da ko a kabarin Shehu ba yi ba, kai ma ko a kabarin manzon Allah ba yi ba, ko a kabarin Shehu. In an yi magana kuma ka ce ga a yi magana, ba a magana, kai da kai yi mana harshe cire shi in kai kai shi. Wallahi in harshen gana nan insha Allah, in dai hankalinmu na tare da mu, wallahi ba mu ganin shirkar da ba mu yi magana ba. Komi za ka yi ko mun san faqad ma anta qadir, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ayya ka tuka duniya, ko duniya ba komai kaka yi ba. Yace to fitina za ta zo. In fitina ta zo, mumini zai ce kai hazihi muhlikati, wa ga mai halaka ne da. Mumini sai ya dace cewa zai halaka, ba ta bari ne. An yi fitina ta Mai Tatsi ne, ga hitinar Boko Haram, ga hitinar Lakurawa, ga hitinar 'yan bindiga waɗanda suka haddabi ko'ina, kowanne ɓangare da tasu fitina. Kuma kowace mumini sai ya ce kai wagga fitina da ya ta bar ni, hazihi muhlikati, wannan mai halaka ne da. Wannan fitina ta gushe, sai wata fitina ita kuma ta zo. In wata fitina ta zo ta fi waccan girma, sai ce hazihi hazihi, wagga kan ita ce, wagga ita ce, waccan ta hurce, amma wagga kan ba ta bari na. To manzo Allah ya ce wanda ka son a nisanta shi daga wuta a shigar da shi aljanna, to mutuwar shi ta zama ta zo mai yana mumini. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mutuwa ta same ka kana mumini wanda ya imani da Allah da ne lahira, wa huwa mu'minun billahi wal yawmil akhir. Sannan Ya zo ya wa mutane abin da yaka son a yi mai. Duk abin da kaka son a yi mai, to ka wa mutane shi. Manzo Allah ce duk wanda ya yi mubaya'a da shugaba, kai mai mubaya'a. Yanzu ya aka ma shugaba mubaya'a? A jefa mai ƙuri'a. Wanda duka jefa ma ƙuri'a kai yadda da ya zan shugaba, to kai mai da'a muddin ka samu dama yi mai da'a. In dai ba abin da bai halitta kai mai da'a na ba kai mai, in bai ce ka saba ma Allah ba, in bai zo da abin da saba ma Alƙur'ani da hadisi ba, to kai mai da'a. Manzo Allah ce to idan wani ya zo yana jayayya da shi, wannan shugaban da kuka yi mubaya'a, sai wani ya zo jayayya zai da shi. Ni manzo Allah ce fadribu unuqal akhar, akhir, akhar. Wannan na daban wanda ya zo yana jayayya da shugaban da kun ka yarda da shi, kuka yi mai mubaya'a, ku sare mai wuya, ku bugi wuya ne, ku sare mai wuya. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Muslim, ingantaccen hadisi. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu tashi, wallahi wa'azin ga shine tsira gare mu, mu tashi mu ci gaba da yin shi. Wallahi shine kariyar mu, shine kariya ga ma waɗanda ba su yi. Wallahi in an ka bar shi, to fitina in ta zo za ta game kowa da kowa, bala'i zai game kowa da kowa. Kuma ku waɗanda aka sa ma wannan al'amura hannunku na hana ɓanna, ku a ƴan hizba, wallahi Allah yana ganin ku. Wallahi ku yi aikin ga saboda Allah. Wallahi ku yi aikin ga bisa ga dokokin Allah. Wallahi ku ja ɗamara ta cewa amana ta gwamna ya ba ku, ya naɗa ku don ku taɓar da ɓanna, ga ku ce ga wadda ba ku guddawa. A'a, musulunci ba shan koko gare shi. Ɓarna, man ra'a minkum munkaran, munkari, munkar, annakiratu fi siyaqi sharɗi, man ra'a minkum munkaran, kowane irin munkari na, babba ko ƙarami, falyughayyirhu bi yadi, ya canza da hannu ne. To yanzu ga wani hannu an baku, ku yan hizba, an ce ku je ku yi aiki. Kuna da hannu yanzu ko ba ku da? Mu kuma manzo Allah ya ce fa in lam yastati fa bi lisani, mu ko harshe gare mu, mu ko mu hadi. To yanzu mu mun hadi, kun ji ko? Ku ko masu hannu ku yi. Sarki kana da hannu, gwamna na da hannu, ku sa hannayenku. Ga 'yan hizba, ga 'yan sanda, ga wa, ku ba su dama su gudda wannan ɓannan da shirkan nan da aka yi hubbare. Ku ba su dama su gudda ita. Wallahi in kun ba su dama, gobe ba za ku gane ta ba. Amma ya rage gare ku ku yi, ku ba su dama, ku ba su dama. A zahiri duk wanda an ka ce ka je ka yi aiki, kamar an ba shi dama na, to ku zo ku yi. Don haka 'yan hizba, gan mu sake ganin shirka ana yi hubbare. In ko har muka ga an ci gaba da shirka a hubbare, kuma ba sarki ya ce ga ku yi ba, ba gwamna da ya naɗa ku ya ce ga ku yi ba, to babban laihi ku muke azama. Muna ba muku babban laihi in muna ganin ana shirka ba ku hana ba. Kuna da babban laihi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya gwada mana baya ga waɗanga fitinoni waɗanda suka kawo mana waɗanga bala'o'i. Allah ka ba mu zama lafiya a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka ba mu zama lafiya a cikin jihar mu. Allah ka ba mu zama lafiya a cikin garuruwanmu. Allah ka amintar da mu. Allah ka amintar da garuruwanmu. Shugabanninmu waɗanda ke ƙoƙarin faɗa da wannan fitina da wannan bala'i, Allah ka ba su nasara. Waɗanda kuma suka ƙyale ɓannar da gangan, sun sani kuma ba su yi wani abu ba, Allah muna roƙonka ka yi musu abin da ya dace da su. Ka yi musu mu'amala da abin da ya dace da su. Muddin suna ganin ɓannar kuma suna ganin ta, in dai ba su taka rawar da suka iya takawa ba, suka ƙyale ɓannar, Allah muna roƙonka, Allah ka ga abin da suka yi, Allah ka yi musu mu'amala da abin da ya dace da su. Waɗanda suke gudanar da wannan ɓanna da waɗanda suka ɗaure musu gindi, su gana ma garuruwan musulmi zama lahiya, su hana musulmi cin kasuwanninsu, ɗan ta'adda wai su zo su waƙe kasuwa kowa su kora, su zo su waƙe gari kowa su kora, su kwashe dabbobin mutane. Akwai garin da aka ce sun zo cikin satin nan sun kwashi raƙumi tara, sun kori tumaki da awaki sun kai ainihin 200 ko sama ga 200, sun kwashi mata da maza sun tafi da su. A gari guda, kaga wanga garin an halaka shi, an talautar da garin ai gaba ɗaya ko. In kun hita noma a hana ku, a kakkashe korin noma gonakin ku. Anan Gandi Mutane sun hita gona, an ka zo an ka kashe mutum huɗu, an ka ce an kashe ran, kuma an kwashi wasu. An ga irin bala'i sai yaushe. Cikin matan da aka kwasa kenan, wasu sun samu nasara sun tsirike. Ha? To wanga mutumin gandun na ke cewa akwai sama ga mutum 20 can hannunsu har yanzu. An kai musu miliyan 100. Ka ji wanga irin bala'i. Wai ga gwamnati, wai wani mutum da kai ne wai ya aza mutane haraji. To ina yayi magana gwamnati take? In dai ɗan ta'adda shedani ya hito ya aza mu mutane haraji, mutanen gari kuma dole su biya ko a kashe mutanen su, to wai ina na magana gwamnati take yanzu? Ina gwamnati? Saboda haka gwamnati ta ɗauki kanta gwamnati, kuma ta yi aikin gwamnati ɗin, sai ta zan gwamnati. In ba ta ɗauki kanta gwamnati ba, ba ta yi aikin gwamnati ba, ta ƙyale 'yan ta'adda suna yin wanda suka zama, to ba gwamnati ba ta kuma ba gwamnati ba. Allah ya shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الاجتماع والائتلاف واجب بين المسلمين كتابا وسنة وإجماعا، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وقوله: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقوله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ومن بيانه في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ثبت في الصحيحين من حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وعثرة علينا، وألا ننازع الأمر أهله. وقال: إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. وقال صلى الله عليه وسلم: من رأى من أميره شيئا فليصبر، فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات فميتته جاهلية. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من خلع يدا من الطاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له. وقال صلى الله عليه وسلم: اسمعوا وأطيعوا وإن تأمر عليكم عبد حبشي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره، إلا أن يؤمر بمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. وقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فنزلنا منزلا، فنادى منادي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصلاة جامعة. فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: إنه ما من نبي بعثه الله إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم، وإن أمتكم هذه جعلت عافيتها في أولها، وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، وتجيء الفتنة، فيقول المؤمن: هذه مهلكتي، وتجيء الفتنة فيقول: هذه هذه. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه. ومن بايع إماما فأعطاه سبقة يده وثمرة قلبه فليطيعه إن استطاع، فإن جاء آخر ينازعه فاضربوا عنق الآخر. أخرجه مسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.